Musa Koli na cike da farin ciki bayan da ya koma gida Gambia. Wannan kuwa ya biyo bayan fasa tafiya yin cirani a nahiyar Turai da ya yi. Mutumin ɗan shekaru 24 da haihuwa na cikin kwanciyar hankali tare da danginsa, duk da cewar ɗan abincin da suke samu su ci bai taka kara ya karya ba.
I miss this place more than 5 months ago.
Na yi kewar wajen nan na tsawon watanni 5.
So then I came back, I was very happy.
Na yi farin ciki da na dawo bayan da na ga mahaifiyata, kuma ita ma ta yi farin ciki sosai.
I stayed my mom again, I'm very happy. And they are happy as well. Because as far as I don't die, I just came back, thank God.
Kowa dai ya ji daɗin dawowar da na yi a raye.
But they are disappointed.
Sai dai ta wani ɓangaren ba su ji daɗi ba saboda na gaza taimakawa wa mahaifiyata.
I wish I could make to help my mom. Yeah.
Tunda mahaifinmu ya rasu, ba mu da kowa sai ita, don haka dole ne mu yi abin da za ta yi alfahari da mu.
For us, we lost our dad, so we have only our mom there. So we should make our mom proud. Yeah.
A ƙoƙarinsa na ƙetara a Turai an sace Musa kana aka yi garkuwa da shi a ƙasar Libya, inda aka azabtar da shi kana waɗanda suka sace shin suka kira mahaifiyarsa domin ta ji irin halin da yake ciki.
I ma i ko n ye le ko i ye a muta le. I ko n ye i ye a muta le, bandiyolu ye a muta le, a be sorondiŋ.
Ina tuna wayar da suka yi min. Wasu 'yan ta'adda ne suka sace shi a Libya.
Afuta n naata a moyi koteke i ye a fo n ye ko a saasaata le, a be lopitaanoo to.
Sai suka kira ni, amma kuma sai na kasa taimaka masa.
Wo bee nŋa bari nmaŋ feŋ noo bawo senbe te nna, feŋ te nbulu.
Ga uwa wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne.
Waɗanda suka sace Musa dai sun buƙaci a ba su euro 650 a matsayin kuɗin fansa. Don haka dole ne danginsa da sauran 'yan uwa suka yi karo-karo wajen biyan kuɗin. DW ta sadu da Musa a hamadar Sahara da ke birnin Agadas a jamhuriyar Nijar lokacin da waɗanda suka kama shi suka sake shi. Agadas dai gari ne da 'yanci rani ke amfani da shi domin zuwa Turai, yayin da waɗanda suka gaza ƙetarawa kan koma gida. A wannan lokaci dai yunwa da gajiya da firgici sun bayyana a fuskar Musa sosai.
They hate blacks.
'Yan Libya ba sa son baƙaƙe, sun ce mu ba 'yan Afirka ba ne, sun min duka sosai, lamarin ba kyan gani a ƙasar.
They hate blacks. They say they are not Africans. They beat me very seriously, you know. You can see the small boys, everybody, Libya, anybody have his own gun.
Akwai baƙaƙe da dama waɗanda yawan su ke cikin gidan yari kuma suna ta mutuwa a ciki.
Things are very hard. Blacks are there. They die in the prison. Yeah, I know, John. You can see.
You know. So where you come from? You from the same place as I come from.
Yeah, we are from Gambia, you know.
Musa dai ya ji daɗin komawa gida a raye, to sai dai ta wata fuskar danginsa ba su ji daɗin komawar tasa ba.
Nii kuyaata nŋa miira baake.
Na kaɗu lokacin da ya dawo, Musa na jinjiri lokacin da mahaifinsa ya rasu, don haka ni kaɗai na kula da shi da yayyinsa shidda.
Kaatu Musaa ňolu i faamaa loŋ. Niŋ a banta waatoo teŋ. Nŋa dinbayaa fo i a taata i faamaa fo.
Na so a ce ya sami ingantacciyar rayuwa a Turai, ta yadda zai iya taimaka mana.
Nbataata wo le ye a bula taamoo la. Iyoo wo taamoo kono, a taata a murunta naŋ.
Sai dai wannan mafarki bai tabbata ba.
Biriŋ a naata nii kuyaata.
Musa dai ya kashe kimanin euro 4,000 a yunkurinsa na tafiya Turai wanda galibin kuɗin bashi danginsa da 'yan uwansa suka ciyo kafin ya wannan tafiya. Wanda dai ya sanya shi yin nadama, to sai dai yanzu yana ƙoƙari na mancewa da hakan da ma irin gulmammakin da ake yi game da shi a ƙauyen nasu. A halin yanzu yana son ya amfani da kiwon kaji da yake domin nema kansa rayuwa mai kyau.
I like to sit them to watch, enjoy them when they sit here.
Ina jin daɗi idan na zauna nan ina kallon su suna cin abinci.
I like that. So that's why if I have support, yeah, maybe here the full of it.
Idan da zan samu taimako da na cika nan da kaji, sai dai bani da wannan tallafi.
I don't have support, that's why I'm alone. Yeah.
Yanzu haka dai Musa na da kaji guda 8, kuma a halin da ake ciki yana dogaro ne da mahaifiyarsa wajen samun rayuwa mai kyau, inda share guda ake taimasa matsin lamba wajen ganin ya nemi na kansa. Musa dai yana ta fafutuka wajen ganin bai baiwa mahaifiyarsa kunya ba.